Abu Ɗaya Muke So, Babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin ta sake ɓaro min zance na gudu na bar ta a gurin tana dariya. A hankali na shiga ɗakin ina sanda don ba na son Hajiya ta farka. Sannu 'yar mage. Dariya na yi sannan na ƙarasa kusa da ita na kwantar da kaina a jikin gadon da take. Shafa kaina ta yi. Hajiya, ya gajiya? Na tambaye ta ina miƙewa zan sauya kayan jikina. Yau baki sha maganin ciwon jikin ba kika fita, kuma ina sane da yau kin tashi da ciwon mara. Murmushi ne na tattara kayan da ta yi amfani da shi na fita da shi, sannan na dawo ɗakin ina gaya mata dalilina na ƙin maganin. Don Allah Hajiya, magani ba daɗin haɗawa. Fi sabilillahi ina zan iya sha? Da ma mai zaƙi ne wallahi zan sha har ina haɗiye yatsuna. Gyaɗa min kai ta yi sannan ta juya tare da barin kallona. Tunda ta san halina ba na son magani balle kuma allura. Ina gama cire kayan jikina na shiga banɗaki, kunna ruwan ɗumi ne. Ta madubin na hango 'yan fat nonuwana. Kunya ta sa na juya baya, ina wanka ina kallon yacce suke. Ina gama wanka na ɗauki man da Hajiya ta haɗa min na shafe su don ta ce min, kin ga ƙirjinki nan zan baki maganin da za ki shafa musu wanda ba za su sauka da wuri ba tunda sun fito. Ranar kunya ya hana ni ko kallon inda take. Kawai abin da na sani tunda ta haɗa min maganin nake shafawa kuma alhamdulillahi. Ina gama shafawa na samu bra ɗina sannan na ɗauki audugar Always na saka a hankali. Ina gama kimtsa jikina na fito. Wardrobe na je na ɗauki kayana na saka doguwar riga maroon colour sai gyalen shi na yana kaina bayan na tattara gashin kaina. Kicin na je na samu har an gama abinci na ɗiba tare da lemon mangwaro na fito falo. Ina fitowa na ga Mami. Da sauri na gaishe ta tare da barin falon zuwa ɗakinmu. Dawo nan munafuka. Miye ya haɗa ki da Dilshad ta ce kin zage ta? Saura ƙiris na sake abincin hannuna jikina na rawa, na ma rasa abin da zan ce. Haɗiye yawu ne ina zaro ido. Ba da ke nake magana ba, dangin munafukai. Kayan hannuna ne suka zube tsabar tsoro da tsawar da ta buga min. To meye amfanin haka, gashi kin sanya ta ta zub da abincin da za ta ci. Meye ribar ki? Baby, zo nan gaya min me ya haɗa ku. Kaina a ƙasa ina kuka. Hajiya ita ce kullum sai ta taɓa min nan ɗina, ko kuma ta yi ta taɓa bayana wai ko na fara saka wannan abin. Shiru falon yayi sakamakon salatin da Mami take rabtaɓowa. Gyaɗa kai take kamar ƙadangariya. Tabbas Halwani ya kwaso mana mugun iri. Gwara ya zo tun wuri ya maida ki kafin ki fara lalata mana yaranmu. Tsit, kul, ko da wasa. Ai Yumna ta zo nan kenan ba za ta bar gidan nan ba, sai ranar da ba na raye, ko aure ta nan ne gidansu. Nan Hajiya ta shiga faɗa kamar ta aro wani bakin. Turawa ta yi aka kira mata Dilshad, ita ma aka tambaye ta ta yi shiru. Ƙarshe Hajiya sai da ta maka mata sanda kafin ta yi magana tana kuka. Ta ce ita ce ba ta da gaskiya. Nan Hajiya ta matsa mata a ina ta san wannan shaiɗanancin. Ta ce a can makarantarsu ta kwana. Dalilin da Dr. Bello ya cire ta kenan ya kawo ta nan. Ba dole ba, ta ga 'yan nonuwa masu kyau mayya, shi ne kullum sai ta dudduba min. Bangkok. Oh my God, wayyo buga min wutsiya da kyau. Na shiga uku wayyo mijin uwata, buga min zakkar ɗinka. Ya taɓo min ma'ajiyar daɗina. Wayyo Allah shi ya sa nake son ka. Maza buga min zandareriyarka wayyo Allah za ka kashe ni ne. Maza zuba min wutsiya. Ƙara buga min wutsiya wayyo Allah. Juya Hajiya Zakiya ya yi tare da riƙe bamban ɗinta yana buga mata sosai, yacce zai taɓo mata gidan daɗinta. Juyar da kai kawai take tana wani irin gurnani, yana ƙara zungure ta. Wani irin ihu ta yi lokacin da ya janyo zandareriyar shi a hankali, yana sake wata irin nishi, tare da tura mata a hankali. Dukar bamban ɗinta ta yi tana kukan daɗi. Juyar da kai take lokacin da ta ji yana ciro jikinsa, tare da goga mata akan hikimar shi a saman fin ɗinta. Sai da ya goga mata sannan ya kuma raruke ta sosai, sannan ya zube a gadon yana kallon ta cikin murmushi da jin daɗi. Hajiya wallahi kin fi autarki daɗi. Wallahi da na san da haka ai da ko aurenta ba zan yi ba. Ni dai kar ki ce za ki rabu da ni. Shafa fuskar shi ta yi sannan ta miƙe zaune ta fara magana. Kar ka damu bai, ina son ka sosai. Bari na je Bangkok Taran Hotel, akwai abin da ya kawo ni. Ka tabbatar ka ci abinci sosai kar ka yi wasa da cikinka, domin idan na dawo za mu sake kasuwanci. Shafa nonuwanta ya yi wanda suka kuma cikowa sakamakon gyaran da suka samu.
Gaskiya sweeties, kin ga nonuwarki sun fi komai burge ni, gaskiya ban ƙoshi ba, Jabir ya ce mata. Dariya ta yi tare da make zandareriyar shi ta ce, "Ka san ina da abin da ya kawo ni ƙasar nan, ba wai ka zo hutawa ba ne, kawai za mu haɗu." Da sauri ta bar ɗakin, sannan shiga banɗaki. Ta tsugunna sperm ɗin shi ya zuba, sannan ta share da wani jan ƙyalle ta ajiye ta buɗe ruwan zafi ta yi wanka sosai. Ko da ta gama babu ɗan ƙyallen. Murmushi ta yi ta fita. Yana kwance yana kallon ta. Wurga mishi ta yi sannan ta shiga shiryawa. Tana gamawa ta nufi ƙofa sanye take da wata shegiyar doguwar riga, sai 'yar ƙaramar gyalen da ta yane kanta. Da sauri ya taso ya daki bambam ɗinta sannan ya sumbaci bayanta. Dariya ta yi tana cewa, "Da kyau boy, idan na dawo yau so nake ka yi min wata wawuyar damƙa. Ka duba wancan durowan, akwai magani na musamman wanda zai sanya ka jikinka ya yi daɗi." Dariya ya saka sannan ya sumbaci bayanta. Haka ta fita zuwa inda za ta yi kasuwancinta. Ni kam na ga duniya, domin tun da Uncle ya zo ya baro matar shi ya sa min ido, tare da ƙwace wayar hannuna. Ban kula shi ba sai ma mai da hankali da na yi a kan jarabawarmu da yake gab da zuwa. Kwanan shi 5 sai ga matar shi. Tun da ta kalle ni sau ɗaya ta zabga min harara ban kuma barin mun haɗu ba. Abu ɗaya na sani shi ne mijinta yana zuwa kwasar baiwar da Allah ya yi min, tunda a part ɗinmu yake zuwa cin abinci, ya ci kuma ya ƙara da shayi. Ina kallon rainin hankali. Sauri nake zan tafi Islamiyya hankalina ya yi gaba. Kawai na ji an shaƙe min wuya ta baya. A hankali na juya. Lina, sake ta yanzu kina mata wani abu wancan tsohuwar banzar za ta ishi mutane da jaraba. Please Mami, ki bar ni na kashe wannan 'yar ƙaramar karuwar. Kina premature har kin san ki koyi yacce za ki janye hankalin namiji, shegiya. Sai na watsa miki ruwan batir a gindinki. Nan ne za ki gane kishi da ni ba sauƙi. Sannan na saka wuƙar nan na ƙwaƙule idanuwanki masu kama da na kifi. Ashawu kawai. Ki kuma yin girki da Halwani ki gani sai na kashe ki. Sake min hijab ta yi, suna nuna min kwalbar ruwan batirin tare da sharɓeɓiyar wuƙa da ta fito da shi. Tsoron mutanen nan ya gama kama ni. Ji nake kamar idan na sake na yi ihu za su kashe ni. Nan ma sai da Mami ta rufe ni da duka sosai, sannan suka sa na haɗiye kukana, tare da ture ni na faɗi a kan hannuna, sai da ƙashin ya yi ƙara. Ban iya kuka ba don matuƙar na yi sun ce min sai dai na ƙarasa sautin a lahira. Shi ya sa na lallaɓa na miƙe na tafi makarantar, don ban kawo ciwon hannuna babba ba ne. A makarantar kuwa a sannu zazzaɓi ya rufe ni, kafin a tashi hannun ya kumbura sintim. Ƙarshe dawo da ni gida aka yi, a motar ɗaya daga cikin malamanmu bayan sun kai ni asibiti. Ƙurawa motar ido ya yi yana cizon bakin shi, ranshi na kuma ɓaci. Tabbas dole yau ya yi maganin iskancin da Yumna ta ɗauko shi za ta maka wa suna, shi da aka gaya mishi maza na kawo ta a mota bai yarda ba, yau ga shi an yi na biyu a kan idanuwan shi. Tahowa yake hannun shi a buɗe, daidai na sunkuyar da kaina ina wa malamin godiya na ce mishi, "Na gode, zan iya shiga da kaina." Kallo na malamin ya yi sannan ya ce min, "Allah ya sawwaƙe." Malamin na barin cikin gidan Uncle na isowa. Juyawar da zan yi na ji ya kifa min mari. A tsorace na yi baya jikina na rawa. Zare belt ɗin shi ya yi ya fara na juya cikin gidan da gudu tsabar na ruɗe part ɗin Mami na nufa da mugun gudu. Ina zuwa na samu ƙofarsa a rufe yake. Kafin na sake wani yunƙuri ya iso inda nake. Jikina banda ɓari babu abin da yake. Ƙwaƙwalwata ta birkice. Na rasa abin da zan yi. Ban gama tantance abin da zuciyata take sa ni ba na ji saukar bulalar shi a cinyata. Ihu na yi tare da zubewa a kan gwiwata. Kamar raina zai fita nake jin zafi wanda ya sake tsula min a bayana. Shi ne ya sa ni ambatar sunan Abbana. Wayyo Allahna Abba, Uncle Halwani zai kashe ni. Ka zo ka cece ni. Wayyo Allahna Uncle, ka yi haƙuri ba zan kuma ba. Wallahi ban yi komai ba. Riƙe belt ɗin ya yi jikin shi ya mutu. Idanuwan shi na cika da ƙwalla. Amma da ya tuna bidiyon da aka tura mishi ɗazun wani ƙato na matse ni, ji ya yi kamar ranshi zai fita. Cakumo ni ya yi hijab ɗin ya zame. Garin ya kama wuyar hijab ɗin ya kuwa taɓo gidan laushi. Da yake idanuwan shi ya rufe da masifa bai damu ba, sai haɗa ni da ya yi da bango yana magana cikin buɗaɗɗiyar murya yana tambaya na, "Wane shegen ne kika bar shi ya taɓa miki jiki? Meye haɗin ki da wanda ya rungume ki yana taɓa miki balls? Wato ke ma za ki ɗauko halin Hassana. Me yasa kika zaɓi cutar da ni ta wannan hanyar? Gaya min meye na yi miki da kika zaɓi rayuwarki sama da tawa? Har Har kin san ki ba wa namiji jikinki yana lugugutawa. Yumna wato da Hajja ta ce aure za a yi miki, shi ne bari ki fara lalacewa. Me zan iya gaya wa dangin mahaifinki idan suka ji abin da kika zama? Wallahi ba ni ba ne. Na rantse da Allah ba ni ba ne Uncle. Numfashina, don Allah ka yi haƙuri ka ba ni ruwa. Muryana yana rawa nake wannan maganar, ga kukan da nake yi kamar raina zai fita. Riƙo targaɗaɗɗiyar hannun nawa ya yi na sake wata siririyar ajiyar zuciya. Na tafi baki ɗaya na zube a jikin shi. Kamar ya fasa ihu haka yake ji. Da sauri ya ɗauke ni ya nufi cikin gidan Hajiya da ni, hankalin shi a tashe. Kin ga shegiya ta ɓata mana aiki. Wallahi Mami sai kin yi da gaske, domin dai wannan yarinyar ta gama zagaye Diye, don babu yacce za mu yi da shi. Dole ma na yi wa Mamawo magana domin kuwa ita ta san abin da za ta yi min. Ta faɗa tare da fashewa da kuka tana fyace hancinta kamar wacce ta ci barkono, sai kuka take sosai. Shiru Mami ta yi, tana girmama shaiɗancin Baby Yumna. Ta ya sun haɗa komai lokaci ƙalilan 'yar banzar yarinya ta lalata musu aikinsu. Kallon Lina ta yi cikin murmushi ta ce, akwai wanda na sanya aka yi mata, kawo kunnenki. Suna gama gulmarsu suka tafa tare da fashewa da dariya. Sun jima suna kwancewa da ɗaurawa har wani lokaci. Me ka kawo min? Gawar 'yar abokinka ko? Halwani 'yar abokinka ka yi wa dukan mutuwa sabida zafin kishi. Halwani marainiya ce fa, ba ta san daɗin kowa ba sai nawa da kai da kuma mutanen da suka sake domin ta. Hajiya ke ce baki san abin da ya faru ba, amma Yumna bin maza take fa, don baki ga hotunan da aka turo min da bidiyo ɗinta ba. Wallahi Hajiya na yi haƙuri sosai. Tun da na bar garin nan ake tura min hotunanta da abubuwan assha da take aikatawa. Zan maida ta kawai gurin mamanta su ƙarata can, amma ba za ta lalata mana sunan gidanmu ba. Yana gama faɗar haka ya dangwarar da ni ya ficewarsa, yana ƙananan maganganu. Yana shiga cikin gidansu kuwa su Mami suka shiga zuga shi, inda suke shiga ba nan suke fita ba. Ƙarya da ƙarairayi kai ai Yumna har ciki ta yi Hajiya ta zubda mata shi, saboda iskancin da Yumna take yi shi ya sa aka ɗauke Dilshad aka kai ta Ɗayyib. So mugun abubuwa dai duk na Yumna ce. Ran shi ne ya kuma ɓaci, ta ya ma zai yarda da wannan al'amarin? Yarinyar da ya gama tanadar wa kanshi, ashe har wasu sun riga shi lasar abin da yake tanadar wa kansa. Bai taɓa jin sha'awar aikata wani mugun abu ba, amma yau da Baby Yumna ta ƙure shi ya ji a ranshi sai ya nuna mata maza suna suka tara, dole ya nuna mata akwai bambanci tsakanin shi da gayen da yake latsa ta. Tsaki ya yi tare da barin wurin saboda surutun su Mami ƙara tunzura shi yake. Ya koma part ɗin shi ranshi na kuma ɓaci. Dole ma ya maida ta gurin mahaifiyarta.